Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ɗan uwa, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Yau muna ɗauke muku da wani platform mai suna APK 5G. A wannan platform ɗin yana da kyau sosai. Na USDT ne da Naira. Za ka iya saka USDT ka cire da Naira, za ka iya saka Naira ka cire da USDT. Ma'ana ko babu komai a wata exchanger ne, musamman masu buƙatar canza dala da Naira ko su canza Naira da dala. Ma'ana za ka iya saka Naira ka riƙa cirewa da USDT, ko kuma ka saka dala ka riƙa cirewa a matsayin Naira kai tsaye. To farko, bayan ka gama rajista complete, account ɗinka ya buɗe kamar haka. Yadda ake samun kuɗi a cikin platform ɗin shine abin da za mu nuna muku yanzu. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ka'in da na'in.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.
To dan uwa, matakin farko shine bayan ka kammala rajista kamar haka, abin da zaka yi shine zaka taɓa wannan user ɗin da ke ƙasa. Bayan ka taɓa, zaka zo nan ka taɓa bank account, saboda ka seta account number da zaka biya su kuɗi da shi, kamar yadda kuke gani ga nan. Wanda zai biya da USDT, ga USDT nan a gefe za ku gani, TRC20 za ku yi amfani da ita. Wanda za su biya da naira kuma kai tsaye, shi za mu nuna muku a yanzu, saboda masu amfani da USDT su sun riga sun san yadda suke yi. Kawai kana taɓa wannan USDT TRC20 ɗin, misali bari in nuna muku, ga nan. Abinda za ka yi kawai shine za ka saka wallet address naka a nan gurin, kawai sai ka taɓa confirm. Wanda kuma za su yi amfani da naira, ga nan, sai ka taɓa wannan bank, ga nan kamar haka. Za mu nuna muku yadda ake biya da naira ne, saboda shi ne mutane ba su fi fahimtar shi ba sosai. Kai tsaye sai ka zo nan gurin, sai ka saka sunan da ka buɗe account ɗinka da shi, ma'ana account name, kamar yadda yana na saka nawa. Sai ka zo nan gurin, sai ka saka account number. Ga nan mun saka account ɗinmu na PalmPay da zamu biya su da shi. Kai tsaye sai ka taɓa wannan continue ɗin. Idan ka saita account number ka, sai ka taɓa home ɗin nan, sai ka zo ka taɓa recharge ɗin nan kai tsaye kamar yadda kuke gani, ga ta nan. Ka tabbatar cewa ka duba level ɗin da zaka biya kuɗi a kai, saboda ya zama baka samu matsala ba. Ga nan za mu biya ₦9,800 kamar yadda kuke gani. Ga nan mun saka. Bayan ka taɓa haka, za ka iya barin shi a na farkon nan, za ka iya taɓa na biyun nan. Dalilin da ya sa muka taɓa na biyun nan saboda mu shigar musu da sender name. Shi kuma na farkon nan idan ka bar shi kawai, abin da za ka yi shine bayan ka biya za ka zo ka taɓa "I have made the payment". Amma na biyun nan za su baka dama ka saka musu sender name naka, ma'ana sunan da za ka biya kuɗi da shi. Shi yasa za mu ɗauki na biyu. Sai ka taɓa continue ɗin nan, ga nan kamar yanzu yadda muka taɓa. Yawwa, ga nan za ku ga sun ce mu saka musu sunan da za mu biya su kuɗi da shi, sender name, kamar yadda na faɗa. Bari mu sa musu. Yau ga nan mun saka musu sender name da za mu biya kuɗi da shi. Sai ka taɓa wannan. Ga nan za ku ga sun ba mu account number da za mu biya su kuɗi a kai. Sai ka zo nan sai ka yi kwafi na wannan account number, ga nan a Wema Bank. Bayan mun je mun biya, za mu zo nan gurin sai mu saka musu payment proof, sannan sai mu taɓa confirm payment. Amma a yanzu ba za mu taɓa shi ba sai mun je mun biya. To bari mu yi minimize, mu je mu biya su ta banki, ko in ce ta account number da muka saita musu a platform ɗin.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.
Ga Nan mun je mun biya su kuɗi kamar yadda kuke gani. Mun taɓa minimize da muka yi, ya dawo da mu a kan inda muka tsaya, ma'ana inda za mu samu su payment proof. To ka lura da kyau, so da yawa wasu za ka ga ya mai da su farko, ma'ana za ka ga ya mai da kai kan dashboard naka na platform naka. Idan ka ga ya mai da kai haka, to za ka taɓo level ɗin da ka san ka biya kuɗi a da, za ka cika matakan da ka san ka cika, zai dawo da kai nan kamar haka. Idan ya dawo da kai kai tsaye, tun da dama ka riga ka biya kuɗi, kai tsaye sai ka taɓa nan gurin saboda ka shigar musu da payment proof. Ga nan mun saka musu payment proof, za ku ga ya riga ya hau a gurin. To kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan confirm payment ɗin bayan ka saka musu payment proof ɗin kamar haka. Idan kuka duba za ku ga kuɗin da muka biya nan har sun riga sun hau. To kai tsaye sai ka koma kan platform ɗinka. Idan ka ga ya nuna ma kamar haka, za ka koma kan platform ɗinka, sai ka duba, sai ka taɓa wannan arrow da ke sama, ga ta nan. Bayan ka taɓa ta haka, zai mai da kai kan dashboard naka. Idan ka ga ka taɓa haka bai koma da wuri ba, za ka iya danna back. To kai tsaye in kuka duba, ga nan da muka koma kan platform ɗinmu, ga nan za ku ga kuɗinmu ya riga ya hau. Bayan ka ga kuɗinka sun hau kamar haka, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka taɓa home ɗin nan, ga ta nan. Bayan ka taɓa kamar haka, za ka zo ka ja shi sama, ga nan kamar yanzu haka yadda kuka ga ina ja. Kar ka manta 9800 muka biya, ma'ana level 2. To kai ma za ka duba level ɗin da ka biya ne. Wanda ya biya 4800, wanda ya biya 48,000, to na ƙasa zai taɓa zuwa sama, ga su nan har ƙarshen ƙasa. Level level ne na kowane tsari. To mu 9800 muka biya, za ka zo ka taɓa ta haka, ga nan, sai ka taɓa kanta kamar yadda kuka ga na taɓa. Idan da USDT ka biya, za ka taɓa kan USDT ne. Inda naira ka biya, kan naira. To mu tunda naira muka biya da shi, za mu zo mu taɓa kan naira haka kamar haka. Kai ma haka za ka taɓa. Bayan ka taɓe ta kamar haka, za ka zo ka ƙara taɓa wannan pay ɗin, ga nan za ku ga ya sa muku purchase success. To kai tsaye yanzu a level ɗin da muka biya kuɗi a kai ya riga ya fara aiki kamar yadda kuke gani. Da awa za su riƙa ajiye mana ₦22 da kwabo 68. A rana za mu riƙa samun ₦544 da kwabo 32 tsawon kwana 90. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin recharge a wannan platform ɗin na APK 5G. Idan kun ga yanzu mun biya da naira, idan muna so mu cire, mu riƙa cire kuɗin mu da USDT, kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan user ɗin da ke ƙasa kamar haka. Bayan ka taɓa, za ka jira ta ta buɗe kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan. Lura da kyau, gayi nan sun baka dama. Idan kana so ka riƙa cire kuɗin ka yanzu da USDT, to kai tsaye za ka canza ta daga naira zuwa wannan USDT ɗin. Idan ka canza, za ka ci gaba da cire kuɗinka da USDT. Kun gani, gayi nan a sama, kawai sai ka taɓa USDT haka. Kun gani ko? Yanzu nan da na taɓa haka, kawai sai in taɓa continue. Idan na taɓa continue, to duk kuɗaɗen da na zuba za su riƙa ban dama ne in riƙa cirewa da dala maimakon naira. Wannan shine a taƙaice yadda ake canzawa. Ina fata waɗanda suke buƙatar su cire da USDT za su lura da kyau don su gani. Yanzu ina taɓa continue ɗin nan, to duk kuɗaɗen da na zuba za su koma suna ajiye mun su ne da USDT, kuma da USDT zai riƙa cirewa. Haka wanda ya saka da USDT, shi ma nan ɗin da zai zo sai ya taɓa ɓangaren naira. Idan ya taɓa ɓangaren naira kamar haka, sai ya taɓa continue, to shikenan duk kuɗaɗen da ya saka za su koma suna ajiye mai su ne a ɓangaren naira inda USDT ya saka, sai ya ci gaba da cire kuɗinsa da naira. Shi yasa muka ce wannan platform ɗin wata exchanger ne na musamman na waɗanda suke buƙatan su riƙa canza USDT zuwa naira ko naira zuwa USDT, za su riƙa canzawa. Sai abu na gaba, yadda za ka riƙa yin task. Abin da za ka yi kawai shine za ka zo ka taɓa wannan task ɗin da ke ƙasa, ga ta nan. Sai ku duba, ga nan inda aka sa receive, ga nan inda aka sa receive. To idan ka taɓa ta haka dan rana, kawai ka zo ka taɓa ta haka, za ka kwashe abin da ka samu, zai je ya haɗa ma a cikin balance naka. Kamar yanzu yadda kuke gani, bari in taɓa user.
Za ku ga a 310 da muke da shi, za ku ga yanzu sun ƙaru, ga nan sun koma 300 da naira 46 saboda wadda muka samu yanzu da ya riga ya fara hawa. Waɗanda suke buƙatar yin rajista sai su duba description, za ku ga mun aje muku link na yin rajista da wannan platform ɗin, sai ku taɓa ku yi rajista kai tsaye. Sannan kar ku manta ku daure ku yi join na Telegram group namu da WhatsApp group namu, saboda a nan za ku riƙa samun duk wani bayani da ya shafi wannan platform ɗin. Allah ya sa mu dace, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.